Isra'ila ta yi watsi da shirin kwance ɗamarar Hamas. Sabbin naɗe-naɗe sun ƙara tayar da ƙura kan rashin bayyanar shugaban Kamaru. Bangladesh ta mayar da gidan Sheikh Hasina gidan tarihi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa bata amince da shirin da hukumar zaman lafiya ta Board of Peace ta sanar ba da kwance ɗamarar ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Ya ce Isra'ila ta karɓi daftarin yarjejeniyar ne kawai tare da miƙa nata bayanan ba tare da amincewa da ita ba. Shirin ya tanadi Hamas ta miƙa makamanta a yayin da sojojin Isra'ila za su janye daga Gaza. Amma Netanyahu ya ce sojojin ƙasarsa ba za su janye ba har sai an ƙwace dukkan makaman Hamas. A nata ɓangaren, Hamas ta ce za ta miƙa manyan makamanta ne kawai idan Isra'ila ta fara janye sojojinta daga zirin Gaza, lamarin da ke nuna cewa har yanzu akwai babban saɓani kan aiwatar da shirin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ana sa ran cimma yarjejeniya kan sake buɗe mashigin Hormuz nan da ranar Laraba, yayin da tattaunawa tsakanin Iran da Oman ke samun ci gaba. Mashigin Hormuz na da matuƙar mahimmanci ga safarar ɗanyen mai da iskar gas, kuma rufe shi ya jefa tattalin arzikin duniya cikin matsin lamba tare da hauhawar farashin makamashi. Trump ya ce an samu gagarumin ci gaba kuma ana iya sanar da matsayar yarjejeniyar cikin sa'o'i masu zuwa. Sai dai duk da wannan fata, hare-haren kan jiragen ruwa na ci gaba. Ƙungiyar Houthi da Iran ke marawa baya ta ce ta harba makamai masu linzami kan wani jirgin dakon mai na Saudiya a tekun Bahar Maliya, ikirarin da Saudiya bata mayarwa martani ba. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya ce tattaunawar da ƙasarsa ke yi da Oman ta mayar da hankali ne kan tabbatar da tsaron hanyoyin zirga-zirgar jiragen ruwa, yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tabbatar da cewa an samu ci gaba, amma har yanzu ba a kammala cimma yarjejeniya ba. Shugaban hukumar kula da haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya bayyana damuwarsa kan ƙaruwar hukuncin kisa da ake aiwatarwa a Iran tun watan Maris ya zuwa yanzu. Ya ce akalla mutane 56 aka kashe bisa zargin laifukan da suka shafi tsaron ƙasa, yayin da fiye da mutum 100 ke fuskantar irin wannan hukunci. Turk ya zargi gwamnatin Iran da amfani da hukuncin kisa wajen tsoratar da jama'a da murƙushe masu adawa, yana mai cewa an samu rahotannin shari'o'in da ba su cika ka'idojin adalci ba. Ya buƙaci Tehran ta dakatar da aiwatar da hukuncin kisa tare da soke wannan hukunci gaba ɗaya, yana mai cewa ya saba wa hakkin rayuwa da mutuncin ɗan adam. To kada da ya ku sha'afa, kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Kamaru Paul Biya ya yi sabanin wato ya yi sabbin naɗe-naɗen manyan hafsoshin soji domin ƙara tsaurara tsaronsa yayin da ake ci gaba da cece kuce kan rashin bayyanarsa na dogon lokaci a bainar jama'a. Sabbin naɗe-naɗen sun haɗa da Janar Beko Abondo a matsayin shugaban masu tsaron fadar ƙasa, karo na farko da janar ke riƙe da wannan mukami. Biya mai shekaru 93 wanda ya shafe kusan watanni 2 ba a gan shi ba, ya kuma naɗa sabon mataimakin babban hafsan tsaron ƙasar. Sai dai gwamnatin Kamaru ta ce lafiyar shugaban bata taɓarɓare ba kuma zai dawo ƙasar nan ba da jimawa ba, duk da cewa 'yan adawa na cewa rashin bayyanarsa ya haifar da gibi a shugabancin ƙasar. Bangladesh ta mayar da tsohon gidan hambararriyar Firayim Minista Sheikh Hasina gidan tarihi domin tunawa da bore da ya kawo ƙarshen mulkin ta na shekara 15 a shekarar 2024. Firayim Minista Tariq Rahman ne ya buɗe gidan tarihin, inda ya ce an kafa shi ne domin girmama al'ummar Bangladesh da suka jagoranci boran ba tare da nuna ɓangaranci ga wani mutum ko jam'iyya ba. Sheikh Hasina ta tsere zuwa India bayan zanga-zangar da ta kifar da gwamnatinta, yayin da wata kotu ta yanke mata hukuncin kisa a shekarar 2025 bisa zargin hannu a murƙushe masu zanga-zangar da ta yi sanadin mutuwar kusan mutane 1,400. Sai dai tsohuwar Firayim Ministar Bangladesh Sheikh Hasina ta bayyana cewa tana da niyyar komawa ƙasarta daga gudun hijirar da take yi a Indiya kafin ƙarshen shekara. To iyakacin abin da ya sauwaka kenan.
A gaida Khadija Ahmad Rufa'i da ta fassara ta kuma karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a harkokin za ku ji korafin ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a kan masu ɗaukar hotunan mata da tabarau na sirri ba bisa ƙa'ida ba. Akwai shirin mata na abu namu da shirin darasin rayuwa kan yadda Allah ya yi wa wani dattijo gyaɗan dogo na daina zuƙar taba sigari bayan shekaru 30. Za mu karanto ra'ayoyinku a nan gaba, amma yanzu za mu fara ne da Najeriya.
Ministan kula da ilimi na Najeriya Tunji Alausa ya baiwa shugabannin jami'o'i da sauran manyan makarantun ƙasar umarnin korar duk wani ɗalibi da aka samu da hannu a laifin garkuwa da jama'a daga makarantar. Tuni wannan ya sanya mai da martani tare da tunanin tasirin da zai yi wajen shawo kan matsalar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Ahmad Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Karuwar garkuwa da jama'a a makarantun Najeriya da ta faro daga makarantar sakandare ta garin Chibok a shekara ta 2014. Yanzu 'yan bindigar dajin na sauya salo da ma dubarun wannan mummunar ɗabi'a tasu, wacce ta bazu zuwa jami'o'i da sauran manyan makarantun ƙasar. Ɗaukan wannan mataki da ministan ilimin Najeriya Tunji Alausa ya biyo bayan samun ɗalibai dumu-dumu da hannu ko dai a garkuwa da 'yan uwansu ɗalibai da malamai, ta hanyar taimakawa 'yan bindigar da bayanai ko kuma dai da su aiki aikata laifin.
There has to be deterrence.
Ya ce dole ne mu ɗauki matakin da zai hana su sha'awar aikata wannan laifi, don haka duk ɗalibin da aka samu da hannu a kore shi ba tare da ɓata lokaci ba, domin idan muka bar abin zai ci gaba da faruwa. Idan aka kori ɗalibai guda 10 za mu shawo kan matsalar. In ba haka ba muka ci gaba da ɗaukan mataki na lallashi, za ta zama babbar matsala.
It would become a major problem.
Ɗalibai sama da 600 ne dai suka fuskanci garkuwa da su a Najeriya a makarantu. Abin da ya sanya tun kafin wannan mataki ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya ta tashi tsaye wajen wayar da kan 'yan uwansu ɗalibai a kan batun taɓarɓarewar rashin tsaro a makarantunsu da rawar da ya kamata a ce sun taka wajen ba da bayanan sirri. Kwamar Sani Adamu shine shugaban ƙungiyar ɗaliban jami'o'i yankin arewacin Najeriya, inda aka fi ma da wannan matsala ta garkuwa da ɗaliban.
Wannan zai shawo kan matsalar matuƙa da gaske, saboda tun asali ma bai kamata a samu ɗalibi mai neman ilimi kuma a shiga irin wannan abubuwan ba. To kaga wannan mataki da aka ɗauka zai sa lalle duk ɗalibin da ya san cewa da gaske ilimin yake nema, in ma da wani abu ne ya sa ya fara involving kansa a cikin wannan abun, to lallai zai razana kuma zai bari. Kuma dama babban hukuncin da ya kamata a yi wa ɗalibi na cewa a kore shi daga makaranta, saboda idan ya je ya yi tunani ya gane cewa ya yi babban rashi na ilimi da yake nema, zai iya yin da na sani ya dawo kuma baya ya canja halayyan shi.
Amma wani tasiri wannan mataki zai iya yi a ƙoƙarin raba ɗaliban da wannan mummunan hali, sanin cewa garkuwa da jama'a ya zama wani babban kasuwanci a Najeriya da mutane da dama suka shiga saboda maƙudan kuɗin da ake samu cikin sauƙi tamkan ture kaza kwashe ƙwai? Dr. Kabir Ɗanladu Lawanti masani ne a ilimin jami'a a Najeriya.
Wato maganar gaskiya shine batun koran ɗalibi saboda an kama shi da laifin an haɗa baki da shi an sace wani, batu ne wanda yake da matuƙar hatsarin gaske. Na farko dai, shi wannan ɗalibi da ake magana za a kore shi daga jami'a din, idan ka kore shi ina za shi? Ina gani abin da ya kamata a yi shine, tunda ita jami'a ba wai ilimi kawai ake koyar da mutane ba, akwai harkan tarbiyya da kuma tabbatar da cewa mutane suna bin a ka'idoji wanda ainihin wato al'umma ta gindaya.
Wannan hali na garkuwa da ɗalibai ya jefa ilimin boko cikin mawuyacin hali a Najeriya, domin mafi yawan makarantun da aka samu irin wannan matsala a matakin sakandare da firamare rufe su ake yi ba tare da zaɓin inda ɗaliban za su nufa ba, abin da ke sanya rushewar ɗaukacin iliminsu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Har yanzu dai muna Najeriya ne, inda matakin gwamnatin tarayya na ƙara sojojin Najeriya albashi ya janyo martani daga masana tsaro da mazauna yankin arewa maso gabas, inda da dama ke cewa inganta walwalar jama'a abu ne mai kyau. Inganta walwalan jami'ai abu ne mai kyau, amma matsalar tsaro ta wuce batun albashi kaɗai. Yawanci dai sun nemi a ƙara samarwa jami'an tsaron da kayan yaƙi na zamani da kuma ƙarin kulawa da ingantattun hanyoyin samun bayanai na sirri, domin ta haka ne kawai za a iya cimma nasarar yaƙi da ta'addanci. Wakilinmu na yankin arewa maso gabas, Al'amin Suleiman Muhammad, ya aiko mana da rahoto.
Matakin ƙarin albashi na sojojin na zama cika alkawari da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi domin kyautata rayuwarsu da ƙarfafa musu gwiwa a yaƙi da suke yi da 'yan ta'adda da ɓarayin daji a kusan dukkanin sassan ƙasar. Yawancin sojojin dai sun ji daɗin wannan ƙarin albashi, musamman waɗanda suke yankin Arewa maso gabashin Najeriya da ke fafatawa a fagen daga da mayaƙan Boko Haram da ISWAP. To sai dai masana harkokin tsaro da masharhanta sun ce duk da cewa ƙarin albashin zai ƙara wa sojojin ƙwarin gwiwa, matsalar tsaro a Najeriya na buƙatar fiye da hakan. A ce wasu inganta bayanan sirri da samar da kayan aiki na zamani da ƙarfafa haɗin kai tsakanin jami'an tsaro su ne muhimman abubuwan da za su taimaka a yaƙi da ta'addanci. Masani kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro, Farfesa Lawal Jafar Tahir, shehin malami a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, yana cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ƙarin albashin nan fa ba shi kaɗai ba ne zai iya magance matsalar tsaro. In ma ka ƙara wa soja albashi, soja ba shi da kayan yaƙi, soja ba shi da information ɗin a ina zai yaƙi, da wa zai yaƙi, ina maƙiya suke, soja ba shi da duk abin da ya kamata a ce ya samu da zai taimake shi na kayan yaƙin zamani. To ko miliyan nawa kake biyan sa, wannan ba zai kai ga nasara ba. Ya kamata a ce suna da kayan yaƙi na zamani, suna da intelligence report, akwai commitment, sannan kuɗaɗen da ake warewa na wannan abin da ake yi din da gaske a dinga kashe su, ba a yi ta faɗan maƙudan kuɗaɗe ba, amma in ka duba sai ka ga cewa baka san ma me ake da waɗannan kuɗaɗen ba.
Wasu daga cikin sojoji da suka yi ritaya sun bayyana tasu fahimtar kan wannan ƙarin albashi.
Sunana Retire Warrant Officer Wunti. Ƙarin albashin zai taimaka sojoji a suna iya ƙoƙarinsu, kuma sun ba da rayukansu da kamfan nasu domin ci gaban wannan ƙasa da zaman lafiyanta. To amma dole a cattance a san kuma yadda za a yi a kyautata, a kula da kayan aikinsu da albashinsu da lafiyansu. To insha Allahu ina mai tabbatar maka cewa maganar tsaro zai zama abin tarihi.
A nasu ɓangaren, wasu mazauna jihohin Borno da Yobe sun bayyana fatan ƙarin albashin zai inganta aikin sojojin, amma kuma sun jaddada cewa abin da suka fi buƙata shine samun cikakken tsaro domin ci gaba da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Malam Husaini Garba Sawaba da ke unguwar Hausari a birnin Maiduguri ya ce suna cike da fatan cewa matakin zai ƙarfafa wa sojojin gwiwa su kawo sauƙi a matsalolin tsaro a ƙasar.
Wannan ƙarin albashi da aka yi, gaskiya muna matuƙar farin ciki, muna musu fatan za su yi aiki tukuru tunda abin da ake tsammani gashi dai sun samu ƙarin albashi mai kyau. To muna fatan insha Allahu rabbana kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Shi kuma Alhaji Yakubu Shehu Damagum, wanda aka fi sani da Yakubu Dokto daga jihar Yobe, yana ganin dole sai an ƙara da wasu matakan kafin ƙarin albashin ya yi tasiri ga sojojin.
Akwai buƙatar da a kula da cewa yaya zamantakewarsu take wajen gidaje, yaya lamarin rayuwarsu ta kiwon lafiya yake, yaya ingancin tafiyar da rayuwarsu yake a barrack, yaya kuma yadda za a inganta komai nasu, don dole ne mutumin da zai baka tsaro ya zamanto ya fi kowa samun kwanciyar hankali da nutsuwa kafin ya baka tsaro.
Akalla dai sojoji 250,000 ne ake tsammanin za su amfana daga wannan sabon ƙarin albashin wanda ake sa ran zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Satumbar shekarar nan, kamar yadda sanarwa daga fadar shugaban ƙasar ta bayyana. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To masu sauraro, idan kuna ankara dai shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW daga birnin Bonn a tarayyar Jamus. Bayan wannan rahoto, kafin mu dora za mu ɗan shakata. Madalla, idan muka nufi jamhuriyar Nijar kuwa, tun bayan rusau na gidajen jama'a da aka yi a unguwar filin tashi da saukan jiragen sama na birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, kawo yanzu waɗanda abin ya shafa na ci gaba da kokawa da rashin sanin makomar alƙawuran da hukumomin ƙasar suka ɗaukan musu na ba da agaji ga duk wanda aka rushewa gida, inda da dama suka tsinci kansu cikin ƙalubale na rayuwa. Wakilinmu daga Yamai, Salisu Bukari, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Su dai gidaje an riga an rushe su yau kimanin watanni 2, kuma an ɗauki alƙawulla na shafe hawayen waɗanda ibtila'in ya shafa ta hanyar ba da gida ga wanda aka rushe wa gida.
Ba da filaye ga waɗanda suka rasa nasa filaye, inda suka ce a halin yanzu ba su da wani labarin komai. Mamman Rabiu Sanusi ɗaya ne daga cikin waɗanda aka rushe gidajensu.
A zahirin gaskiya dai, tun lokacin da aka yi rusan nan har zawa a yanzu zaman da muke, ba mu da labarin hari balle na baki. Haka dai muke zamne mun sama Allah ido abin da za ya yi. Akwai mutane da dama wanda yau wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi matsugunni inda za su zamna babu. Akwai aure da yawa ya mutu faske da shi da mutuwa duk guda. Baka da inda za ka shiga, baka da halin ɗaukar gida, matarka da isu da iyalansu sun koma gidan ma'aifansu ko gidan wa'ansu 'yan uwansu da zama. Kai a matsayinka namiji ka koma wani guri kana zamne kamun ka ga yadda Allah zai yi. Akwai wanda garin ma sun bari.
Akasarin waɗanda aka rushe wa gidajen dai na isar da kokensu ne da sauran ƙorafe-ƙorafensu zuwa ga shugabannin kwamiti da suka kafa da ke bibiyar lamura na tsakaninsu da gwamnati. Sai dai duk da cewa kwamitin ya ɗauki lauyoyi da ke ƙoƙarin ganin cewa an biya mutane diyoyinsu, sun ce su ma ba su da labari mai inganci dangane da halin da ake ciki yanzu. Abdullahi Haruna shine shugaban kwamitin na waɗanda aka yi wa rusau.
Har yanzu ba mu da cikakken labari daga wutuwa daga su ma'aikanta. Don da cikin irin wanga hali ya kamata a ce suna faɗa mana labari akai-akai. Kuma na ba da dai hankuri ne dai su zo su ce komite ko anguwa ku yi hankuri, mutane za su ji dan sanyi. To shiru ne kullum muna ga ta faɗi a tashi mu samo dai ina za mu samu labari da za mu faɗa mutane. To kuma babu labari, ba su communicate mutane. Muna fatar dai gwamnati ta yi ƙoƙari ta kikimtsa waɗanga mutane da a cikin mawuyacin hali wanda ya kamata a ba kowa alhaki ne su yi gwargwado su ba kowa alhaki ne wanda ya kamata.
Na so jin ta bakin babban kwamiti na ɓangaren hukumomi don jin halin da ake ciki, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Koma da yake ta bakin wani wanda abin ya shafa da bai so a bayyana sunansa ba, cikin nashi tsokaci da ya yi wa waɗanda aka rushe gidajen nasu, ya kira da a ƙara haƙuri, inda ya sanar cewa a kulle yaumin matakan gwamnati kan irin wannan lamari na ɗaukar lokaci, amma ya ce ya yi imanin da cewa mutane za su shiga cikin hakkokinsu. Sai dai da yake magana, Mamman Rabiu Sanusi, ɗaya daga cikin waɗanda aka rushe ma gidajen, ya ce tun farko sun yi biyayya kuma suna ci gaba da yin biyayya ga gwamnati, don haka gwamnati ta ji tausayinsu a cikin wannan lamari.
Tunda sun kawo magana a space security, bisa harkar security ne, a matsayin ka ɗan ƙasa wanda kasance cikakken ɗan ƙasa, dole ne ka yi kishin ƙasarka, kuma duk abin da ya kamata a yi a buskan sunan ƙasa dole ne ka ba da goyon baya 100%. To gwamnati ya kamata ya gane mu wa'annan mutanen da muke zaune a nan gurin, tun lokacin da aka fara wanga abun muna bin su ne so da ƙafa.
Abin da kowa ya zuba ido ya gani dai shine na ganin yadda za ta kaya, yaushe za a ba da gidajen kuma ina ne za a ba da su, su kuma masu filaye su samu nasu filaye. Koma da yake wata majiya da ba a tabbatar da ita ba na cewa kusan komai ya kankama dangane da alkawuran da hukumomin suka ɗauka na shafe hawayen masu gidajen da aka rushe wa gidaje ko iyalai da suka tarwatse sun samu damar haɗuwa da juna. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
A wannan rahoton kuwa da ya shafi zamantakewa da ke cewa yawaitar amfani da tabarau mai kyamara wajen ɗaukar mata bidiyo ba tare da izininsu ba na ƙara tayar da hankalin masu rajin kare haƙƙin mata da masana. Wasu ma sun fara kiran wato irin wannan tabarau da suna tabarau na cin zarafi saboda yadda ake amfani da shi wajen ɗaukar mata bidiyo a ɓoye tare da wallafa su a shafukan sada zumunta da nufin samun ƙarin masu kallo da mabiya. Khadija Ahmad Rufa'i ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ɗaya daga cikin mutanen da suka shahara da yin hakan shine wani mai amfani da kafafen sada zumunta da ke kiran kansa Ezra. Yakan kusanci matan da zummar gaisuwa ko tattaunawa yayin da yake ɗaukar bidiyon su a ɓoye ta amfani da tabarau mai ɗauke da kyamara. Sau da dama matan ba sa sanin ana ɗaukar su saboda kamanceceniyar tabaran da na yau da kullum. Duk da yake kamfanin Meta ya sanya fitila da ke nunawa idan ana ɗaukar bidiyo, masana sun ce akwai hanyoyin da wasu ke amfani da su wajen ɓoye wannan haske. Masanan na ganin wannan ba wai kawai take hakkin sirrin mutane ba ne, illa wata sabuwar hanya ta cin zarafin mata da 'yan mata. Fiona Vera Gray farfesa ce kan nazarin cin zarafin mata a Jami'ar London Metropolitan, ga abin da take cewa.
It's a violation of our right to privacy, our right to bodily autonomy, and it could have a really chilling effect on women's ability to feel free and safe in
Wannan take hakkin sirrin mata ne da kuma hakkinsu na mallakar jikinsu, haka kuma yana iya sa mata su daina jin kwanciyar hankali da walwala a wuraren taruwar jama'a.
Ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, Miriam Afani, ta ce ta gano wani mutum ya ɗauke ta a bidiyo ba tare da izininta ba, sannan ya wallafa bidiyon a shafinsa na sada zumunta domin neman ƙarin masu kallo. Ta ce lamarin ya yi mata mummunan tasiri.
I felt exposed. I felt
Ta ce, "Na ji kamar an fallasa ni kuma an wulaƙanta ni, amma abin da na fi ji shine fushi. Tun bayan da wannan abin ya faru, na daina son fita daga gida har sai idan ya zama dole." Masana sun ce irin waɗannan bidiyoyi kan kasance tare da kalaman cin mutunci ko suka kan kamannin mata. Wasu ma sukan yi alfahari da yadda suka yaudari matan tare da amfani da alamar rizz da ke nuni da ƙwarewa wajen jan hankalin mata. Sai dai masana na jaddada cewa ba mafiya rinjayen maza ne ke aikata hakan ba.